لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan santa ta Markazu Muniratu Auda Al-Islami da ke kan titin Utai a garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Alhamis, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda kuma yau yini ne na 26 ga watan biyu, miladiya 2026. A jiya na yi kuskure wajen faɗan shekarar miladiya, kwanan wata na February, inda na ce 26 maimakon 25. Kuskure ne, yau ne 26. Da fatan Allah ya gafarta mana.
Amin.
Idan ba manta ba, muna tafsirin Alkur'ani mai girma, ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin Suratul Baqara, sura ta biyu idan ka faro lissafi daga sama, wanda kuma muna kan aya ta 2 a daidai faɗin Allah hudan lil muttaqin, inda muke bayanin suwaye almuttaqin, suwaye almuttaqina, masu tsoron Allah, suwaye masu tsoron Allah, sannan kuma da bayanin taqwa, tsoron Allah. Kalmar taqwa ko at-taqwa, bisa ga yadda take jujjuyawa, kalma ce da ta tattaro alkhairin duniya da na lahira gaba ɗaya. Tsoron Allah shine maganin komai. Tsoron Allah shine maganin wayo Allah. Idan ka yi mu'amala da Alƙur'ani kyakkyawa ta kusa, to za ka ga wannan kalma ta attaqwa, bisa ga jujjuyawarta, a ce attaqwa, a ce yattaquna, a ce muttaqina, lil muttaqina, wattaqu rabbakum. To irin wannan zaka ga yadda Allah subhanahu wataala ya yawaita ambatanta a gurare da yawa. Ko ba komai, in kun kula, tunda muka taho daga hudalin mutaki muke dan tsintsinta haka cap cap da mai, a iya Suratul Baqara mun kwasa da yawa, muka shiga Suratul Ali Imran. To tsoron Allah, idan bawa ya sami tsoron Allah cikakke, kamar yadda na faɗa jiya, to an huta. Shugaban ƙasa idan ya ji tsoron Allah, ba maganar zanga-zanga, saboda in ya ji tsoron Allah zai adalci. ‘Yan majalisun tarayya, dattawa da na wakilai, idan suka ji tsoron Allah, garau. Gwamnoni in suka ji tsoron Allah, lafiya lau. Sarakuna suka yi adalci, suka ji tsoron Allah, lafiya lau. Malamai su ji tsoron Allah, su faɗi gaskiya, su tsaya kan gaskiya, ba son zuciya, lafiya lau. Mu ma talakawa mu yi gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu tsaya, lafiya lau. Idan aka zo aka ce za a yi zaɓe, ba za a kawo ɗan sanda ba, ba sai an kawo ɗan sanda ba, ba sai an kawo soja ba. Duk wani jami'in tsaro ana kawo shi ne saboda tsoron kada a yi rashin tsoron Allah. Amma in dai za a yi tsoron Allah, ba buƙatar sai an kawo waɗannan. Saboda me? Saboda in ka cika da tsoron Allah, komai ya wuce, ka samu abin da ake so, kuma an samu abin da ake so. To shi yasa ka tsinci kanka a cikin bayi masu tsoron Allah, to ka gama. Kamar yadda na faɗa, ba sai an yi police station ba, in an yi ta sai dai 'yan sanda su ci gyangyaɗi. Road safety, in dai zaka ji tsoron Allah ka kiyaye ƙa'idoji, sai dai ka ɗaga masa hannu su ɗaga ma. Alƙali sai dai ya zo ya gama zamansa, ba to wa za a kawo kowa, to ya ji tsoron Allah.
Shi yasa Allah ya ta maimaita ta. Kuma abin da nake so ni da ku mu tsaya mu ba Alƙur'ani mu fahimce shi sau da ƙafa. Wato yadda Allah ya ta amfani da magana a ji tsoronsa, tsoron Allah, tsoron Allah a ayoyi da yawa kuma a fannoni da yawa. An gane da kyau? Wani lokacin Allah yana cewa a ji tsoronsa, ya kirawo musulmai, muminai masu imani. Wani lokacin kuma Allah ya kirawo kowa ma, kamar yadda Allah ya faɗa a farkon Suratul Nisa'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
A tafsiri na bayanin suwaye almuttaqi na jin tsoron Allah, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda shine ya halicce ku, min nafsin wahida, daga rai ƙwaya ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salam. Wa khalaqa minha, ya halitta daga ita ran nan, zaujaha, mata ita wannan mai ran da aka cira a jikinsa aka halicci matarsa. Mu dukkaninmu daga Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, matarsa an halicce ta daga shi. Wa batha minhuma, Allah ya watsa a cikin guda biyun, da Annabi Adam da Nana Hawwa'u. Wa batha minhuma rijalan kathiran, Allah ya watsa iri iri na ɗan adam. Za a ce irin dawa, irin masara, ba ni irin gero zan je shuka, to iri na ɗan adam, halitta irin mu, baƙaƙe, farare, Fulani, Hausawa, Turawa, Yarbawa, Larabawa, Inyamurai, duka. Wa batha, Allah ya watsa. Ko kai aka ce ɗebi cikin hannunka na gero ka watsa, adadin nawa zaka watsa? To ina watsawa ta Allah subhanahu wataala wata dace da irin watsawa tashi subhanahu wataala. Wa batha minhuma, Allah ya watsa a cikin wannan halittu guda biyu, rijalan kathiran, maza masu yawa, wa nisaa, haka kuma da mata masu yawa. Wattaqullaha, Allah ya ƙara cewa ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi. Anan a wani gurin allazina tasaaluna bihi, asalin kalmar tatasaaluna ne, sai aka yi hasfin ta'un ɗaya aka ce tasaaluna. Anan kuma tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke yin magiya da shi, ka ce dan Allah ka taimaka mu, dan Allah ka bani, dan Allah ka yi min kaza. Ku ji tsoron Allah wanda kuke yin magiya da shi. Wal arhama, kuma ku ji tsoron zumunta, kar ku yanke ta. Ku ji tsoron zumunta, kada ku yanke ta. Inna Allaha kana alaikum raqiba, haƙiƙa Allah ya kasance a gare ku mai gadi, mai kula da ku, yana lura da duk abin da kuke yi. La yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da yake buya ga Allah a sama ko a ƙasa. Ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukfi sudur, abin da aka ɓoye a zukata da abin da ido ya ha'inta wajen ɓoyewa ko rufewa ko gani, Allah ya san komai. La yakfa alaihi shay'un, ba abin da yake buya zuwa ga Allah, komai Allah ya san shi. To sai Allah ya ce mu ji tsoron sa. To idan muka lura da Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, dukanmu musulmanmu Allah ya kira mu, waɗanda ba musulmai ba gaba ɗaya, idan shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah ya gaskiya, in aka zo me ma zai ji tsoro wajen zaɓe kam? Saboda yana jin tsoron Allah, yana tunanin in ma na zo na takura, na sa wasu ƙa'idoji, in ma na ci, Allah fa sai ya tsaye da ni. Sawa'un yadda ka samu mulki kai ɗan adam, ta hanyar halal ne, ta hanyar haram ne, ko ma dai ta ya ka zama, sai Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka. To idan shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah, Ba wata magana, ba fargaba. Ko yau a zo a yi zaɓe, kowa ya zaɓensa, lafiya lau ne. Duk wani gwamna in dai ya ji tsoron Allah, lafiya ƙalau ne. Kuma masu zaɓe, ku ji tsoron Allah. Wannan ayar tana nuna mana ƴan uwantaka, domin gaba ɗayanmu babanmu ɗaya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum min Adam wa Adam min turab, dukkaninku daga annabi Adam ne, annabi Adam kuma daga turɓaya ƙasa. To idan muka ji tsoron Allah, babu fifiko tsakanin Balarabe da Bahaushe, farar fata da baƙar fata, illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. To wanda yake in na ɗauka kai ɗan uwana ne, dan me zan zo in magudin zaɓe? In na ɗauka kai ɗan uwana ne, dan me zan dage sai na zama bayan na san ba a so na? In na ɗauka kai ɗan uwana ne, in dai akwai ƴan uwantaka tsakaninmu, na yadda kai ɗan uwana ne, akwai ƴan uwantaka, dan me zan je in ɗauki bindiga in je in kidnapping ɗin mutane, in sace su, ko in ƙona su, ko in kashe su, ko in harbe su? Me yasa zan yi bayan na yadda ɗin nan annasu dukkaninmu kullukum min Adam wa Adam min turab, mun yadda dukkaninmu ƴaƴan annabi Adam ne, me yasa zan je in kashe wani? Me yasa zan riƙe wani a biya mun kuɗin fansa? Me yasa zan je in samu wata kabila in kashe? Me yasa zan tara hanya in kama wani? Me yasa zan je gari in sa wuta ko in harba wasu ko in duk wannan? In akwai tsoron Allah ba zan ba. Da haka duk wanda yake yin laifi ya ji tsoron Allah ya daina yin laifi. Wato a ce gwamnati tana neman ɗan ta'adda ta yi sulhu da kai, gazawa ka ce ma ɗan adam. A ce kana jiran sai gwamnati ta zo ta neme ka, ta yi sulhu da kai, ka aje makami a zauna lafiya, ka daina kashe-kashe, ka daina zubar da jini, wannan ma gazawa ce irin taka ɗan adam. Domin san samu ka miƙa wuya wa Allah subhanahu wataala, ka ji tsoron Allah tun ma gwamnati bata neme ka zuwa ga sulhu ba. Kafin ma sulhu ka ce to ai ni kam na ma yi sulhu tsakanina da Allah, ba zan ƙara zubar da jinin kowa ba, ba zan ƙara kashe kowa ba, ba zan ƙara kama wani abu ya kuɗin fansa ba, ba zan ƙara tar hanya ba. Kai duk wani harka da ka sani ta saɓan Allah a matsayin zubar da jini, kafin gwamnati ta neme ka ta sulhu da kai, kai sulhu da Allah, ka tuba zuwa ga Allah, ka zama mutumin kirki, kai nadama abin da kai, ka koma zuwa ga Allah. Ko kuma kafin gwamnati ta cin maka, a ce za ta cin maka da niyyar mai yaki ba da niyyar sulhu ba, to kafin gwamnati ta zo ta cin maka, ɗan uwana, ya kai bawan Allah, ka aje makaminka, ka daina zubar da jini kafin gwamnati ta cimma, kafin ta yi nasara a kanka, ta yi galaba a kanka, ta kashe ka, ka ji tsoron Allah mana. Ai in ka ji tsoron Allah ya fi tsoron komai. Tsoron Allah ya fi tsoron gwamnati, ya fi tsoron sojoji, ya fi tsoron ɗan sanda, ya fi tsoron kidnappers, ya fi tsoron Allah. In Allah ya baka kariya, ba wanda zai cutar da kai. Kidnapping ya gama, kidnappers su gama kidnapping ɗinsu, ba za su taɓa taɓa ka ba. Allah ya baka kariya. Saboda haka Allah ya kamata ka ji tsoronsa sama da kowa. To ashe inda mun yadda akwai ukuwa cewa kulluna kullukum min Adam wa Adam min turab, dukkanin mu ƴan uwan juna ne, dan me zan je in kashe ɗan uwana? Dan me zan je in kama ɗan uwana? Dan me zan je in zubar da jin ɗan uwana, ko in tare shi in ce sai an biya kuɗi, bayan na san ba shi da wannan kuɗin? Karo karo da hanyoyi da bala'i, bishiqil anfusi za a tattaura wannan kuɗin account. Talaka ne fa ɗan uwana, da ƙyar yake samu abin da zai ci, da ƙyar yake samu abin da zai sha. To dan me zan je kuma in kama shi? Asali ma me yasa zan je in zubar da jininsa? Idan an zalunce ni, in ba hanyar da zan ɗauki, za a kawo min haƙƙi, za a kawo min haƙƙi. Idan gwamnati ta ki kawo ma haƙƙi kai da aka zalunta, Allah subhanahu wataala baya bacci, baya mantuwa, ya san an zalunce ka, kuma sai ya saka maka, ko ba daɗe ko ba jima. In kai haƙuri, sai Allah ya saka maka. Dan haka Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku. Kaga gaba ɗayan mu Allah ya kira, da musulman mu da waɗanda ba musulmai ba. Allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, shine annabi Adam alaihi salam. Wa khalaqa minha, ya halitta wa wannan ran, ita daga wannan ran Allah ya halitta mata mai zaujaha, matatta. Wato shi annabi Adam daga gare shi Allah ya halicci Nana Hawwa'u. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, Allah ya watsa, ya zuba, ya kwarara halitta mai yawa ta maza iri na ɗan adam.
A tsakanin Nana Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa, Allah ya zuba iri na ɗan Adam. Wa nisaa, haka nan wa nisa'an kathira, da mata masu yawa. Allah ya zuba tarin su da yawa a wannan tsatso na Annabi Adam alaihi salam da kuma Nana Hawwa. To kenan mu ƴan uwan juna ne. To in ko mu ƴan uwan juna ne, dan me za mu zanto muna aikata ta'addanci? Ba ma buƙatar a ce sai an mana wa'azi, sai an ce mu ji tsoron Allah. Ai shi yasa Allah ya ce ku ji tsoron sa, kuma a gaba ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah tasaaluna bihi, a wani gurin tasaaluna bihi, wanda kuke yin magiya da shi. To ku kiyaye Allah. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa, zata su subhanahu wata'ala. Ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah. To da haka tsoron Allah shine maganin komai. Ashe kenan duk wanda ya zo tafsirin nan sai ya ce to tunda ma haka ne, aiki kaza da nake yi na daina daga yau, ba sai na ƙara koyawa ban zan aikata kaza, ina jin tsoron Allah, ba na buƙatar ma wai ina jin tsoron wata hukuma ko Allah subhanahu wata'ala. Hukuma zan iya ɓoye mata, ɗan adam zan iya ɓoye mai, amma Allah la yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, komai Allah yana gani. To daga yau kuwa ba zan ƙara yadda in aikata wannan. An ji wannan? To tsoron Allah shine maganin komai. Alaramma, idan mutum yana da mata biyu, mata biyu, iyayen da yake so, yana son su yi aure su, ya aure ta farko, ya aure ta biyu, amma iyayen da yake so ya daidaita adalci da soyayya tsakaninsu ba zai iya ba. Su biyun nan yana son waccan da wannan ya aura, imma a tare imma lokaci daban-daban, amma iya yadda yake so ya daidaita ƙaunarsu da soyayyarsa a zuciya ta fuskar yi musu adalci ya yi daidai, ba zai yiwu ba. Allah ya ce akwai aya ko?
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Amma
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
To ka zo. Ana magana tsoron Allah, mun gaya muku tsoron Allah bai ba ko ina ba. In kana cikin nan sai ka ji mun ɗauko wata aya kuma ita kuma tana bayanin wani wai dan komi dai sai an ba musulmi ne ba mu nan, to komi ya shafe mu, to komi sai an gaya mana. Ga wata ayar a can dai dama da muka ja ta kowa sunansa ya fito. To shikenan nan kuma masu aure masu mata biyu da su Allah yake. Yanzu wannan tsoron Allah ya shafi mai mata biyu, mai mara aure ba da kai ake ba, mai mata ɗaya ba da kai ake ba. Yanzu wannan aya ta masu mata biyu ne ko sama da haka. Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku iya, ba ku da dama ku yi adalci ku daidaita ƙauna ta fuskar soyayya da ƙauna da kuke wa matanku guda biyu, ku daidaita tsakanin matanku. Walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin hakan, dole akwai wadda ta fi kwanciya a ranka, ko ta fi kyautata maka, ko ta fi maka biyayya, akwai wata ɗabi'a da kake son ta saboda wannan. Amma hakan kuma kada ya sa wala tamilu kullal maili, kada ku karkata dukkanin nau'in karkata, saboda wannan ‘yar gata ce ko wannan kaza ce, ka karkata ɓangarenta. Fatadharuha kal mu'allaqa, ita kuma ɗaya kubatta kamar abin da yake rataye baina sama'i wal ard, tsakanin sama da ƙasa. La fi sama wa la fi ard, abin ba a sama ba, ba a ƙasa yake ba, yana tsakani. Sai aka kwamanta matar da mijinta ya juya mata baya da abin da ka rataye, shi ba a sama ba, shi ba a ƙasa ba, yana reto, yana lilo. To kar ka ban matarka haka. Ai Allah ya ce ba zan daidaita, a'a, tsaya mana, ba fa aka ka gaya musu ba. Kai a ranka ka san akwai wanda har kagara kake a ce yau kwananta ne. Duk masu mata biyu ka tambaye su sani, wani da ya tuno yau ina ɗakin wance sai ya ji daɗi, amma ina tunowa yana Duna zalika, tunda ka san gidan auren ku na ɗaraka ne kidada. Idan ya tuno yana ɗakin wanci, sai kuma sai ka gan shi muswaddan wa huwa kadhib, ransa ya ɓaci. To wannan ba yana nufin wala tamilu kullal maili, kada ku karkata dukkan nau'in karkata. Fatadhuru hakan mu'allaka, ku batta kamar wacce take a rataye. Wato ya zanto kana zaginta, ita waccan baka yi, kana kyararta, ita waccan baka yi. Zaka saka wa wannan fuska? A'a, fuska, sakin fuska duk ɗaya ne. Yadda zaka saka wa wannan, ka saka wa wancan, ka saka wa wannan fuska tana kana dariya, ita ma wannan ka saka mata kana dariya. Ba wai ana nufin ita wannan kai tai mata hira mai daɗi, kana saka mata fuska kana farin ciki, ita kuma wannan kana bakin ciki. Ba haka fa ake nufi ba, ku fahimce ni. Wani abu ne a zuciyarki, abin ba a fili ba. Ta fuskar fili, idan ka so wannan tufafi a tamfar da ka so wannan, shi zaka ba wannan. Yadda kai kwana 2 a ɗakin wancan, shi zaka yi kwana 2 a ɗakin wannan. Yadda ka ba wancan kayan abinci, haka zaka ba wannan. Nau'in magana, yadda in kana magana da wancan kake natsuwa ka bata lokacin ka, haka zaka ba wannan. Amma yin dariya, wannan kuma wani abu ne da baya hannunka kai, yana hannunsu. Ita wannan tana da sakin fuska, tana da haba-haba da shauransu, to kaga dole zaka yi dariya. Ai ita dariya kam ai dalili ne ke kawo ta. Ita kuma wannan ta ci kuli, ranta ya ɓaci, zaka kirkiro dariya ne? Dole dole ba yadda zaka yi. Da haka raba dariya wannan yana ɓangaren mata, raba saduwa yana ɓangaren mata. Ba dole ba ne idan kana ɗakin wannan yau, idan ka kwanta da ita ta saduwa aure, to in ka je ɗakin wancan sai ka kwanta da ita. Ai kwanciyar aure makulli ne da yake hannun mace. Mai mata ɗaya shine bai san wannan ba, shi ba ruwansa, bawan Allah nan da yadda suka yi da ita da shi ne. Amma mai mata biyu ko uku ko huɗu, makullin yana gurin matar. Wato ke ce zaki buɗe hanyar da namiji zai sadu da ke. Fuska, sakin fuska, kwarkwasa, jan hankali, kisa da wasu abubuwan da zai bayo ya sadu da ke. Amma kirci, hamami, tsami, ƙauri, ɗacin rai, ɓacin rai, hayaniya da sauransu, a ina wannan harka za ta yi ana wannan yanayi? Ba zai yiwu ba. Da haka ai je yayi da wancan, ai wancan ce ta janyo aka yi da ke, kuma kin janyo ba a yi da ke ba. Allah ya ce wa in tuslihu wa tattaqu. Kaga tsoron Allah ma a tsakanin matan aure sai da Allah ya sa ya kawo ji tsoron sa. Na gaya muku, muka ba alqur'ani a ko ina sai da Allah ya sako a ji tsoron sa. Wa in tuslihu, idan kuka gyara adalci tsakaninku da matanku, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, to ashe Allah yana buƙata ji tsoron sa. Dan haka ya ku masu mataye daga biyu, uku, huɗu, ku ji tsoron Allah, asalin tsoron Allah, ku yi adalci. Kada ka yi amfani da wannan ka je ka gallaza wa 'yan mutane. In ka san ba za ka iya adalci ba, ka auri ƙwaya ɗaya. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Allah ramma, idan ka tsallake aya ɗaya tsakanin wannan ayar da ka ja, cire aya ɗaya farkon sunan wa iya tafarka, to cire wa iya tafarka aya gaba, Allah ya ce kowa ya ji tsoron Allah. Wajibi ne, wasiya ce ma Allah yi. Walillahi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Na Allah ne kalkan wa mulkan wa abidan. Abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne gaba ɗaya. Duk abin da ke cikin samai da ƙasai na Allah ne. Da abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne. Mu ɗin nan mu halitta Allah ne. Kalkan halittarsa ne, wa mulkan mulkinsa ne, wa abidan bayinsa ne. Mu gaba ɗayan mu bayin Allah ne. Allah ya ce walaqad bitahqiq, tabbas, sai da Allah ya kawo lamu, ko dai ka ci taqiqi ko rantsuwa, tabbas, dahir, garanti, wallahi. Wasainal ladina utul kitaba, sai da muka yi wasiya ga waɗanda muka ba littafi, min qablikum, gabaninku, Yahudawa da Nasara, duk wanda muka aiko musu da annabi muka ba su littafi, mun masu wasiya, wa iyyakum, da ku, anita kullu, ku ji tsoron Allah. Wannan kai tsaye umarni ce ma, ba ta shafi kowa. Allah kuma ya nuna maka ba wai iyaku Ba iya mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka ce mu ji tsoron Allah ba, a'a, ya shafi dukkaninmu. Wasiya ce da Allah yi ga waɗanda Allah ya ba littafi kafin ku, kafin mu kenan. Wa iyyakum, da ku, an taqullah, ku ji tsoron Allah. Wannan Allah haka ya wajabta, yayi wasiya, ya ce kowa ya ji tsoron Allah. To maimaita, in ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, wannan a baki muke ta maimaitawa. A aikin wani zo ga miliyan 10, riƙe, ka je ka samu bayan Allah mabukata ka raba musu kawai. Eh, kun kiyaye? Wani zo ga miliyan 10, ka je ka samu bayan Allah mabukata ka raba musu. Ya ce da kai? A ban da kai. Kuma ya san da kai, ai sanin da kai ne ma ya kira ka ya ba kuɗin, bai ba wani ba. Cewa ya ame akwai mataka ciki? Sai ka ce eh to a'a, ai bayan Allah mabukata. Sai mataka na ciki, sai ka ce eh to zan duba. Na farko dai ita baiwa Allah ce, nan tana ciki. Mabukata, a'a, jiya ma na bata 150,000, kuma miliyan 10 nan ai ce aka yi raba bayan Allah. Yanzu sai in zauna in ce to yanzu in na bada 10,000 10 me za ta yi? 20,000 20 me za ta yi? 50,000 50 ma la yasminu la yughni min ju'in. Daga dai 100,000. To kaga 100,000, mutum 10 miliyan 1. Mutum nawa za ka raba? Mutum 100, miliyan 10, kowa 100,000 100. Sai ka je sai ka kai, to Alhaji an raba, ga waya, ga bidiyon kowa. Alhaji ka zauna daga farko har ƙarshe ka kalli fuskar, kar ma a maimaita ma wani. Ga mutum na ɗaya ina faɗa ana bashi. Sai da ya kalli bidiyon nan mutum 100 cif, sai ya ce ah, ya ban ga ƙaninka ba? Ya ce ai Alhaji baka ce akwai ƙanina ba, ce kai mabukata, ƙanina kuma baya buƙata, yana aikin gwamnati. Ah, to kai fa Alhaji baka ce da ni ba, kuma ni yanzu a aljihuna da account ɗina ina da wajen 200,000. 200,000 da 100,000 wanne ne fiya? To me 200,000 yana buƙatar 100,000? Mabukata aka ce. Amma yanzu da an tambaye ku cewa ku eh yana buƙata, ka gani? Shi yasa nace ita wannan kalmar tsoron Allah ga ta dai ana ta faɗa ne, ga wani sha'awa tana burge kowa, amma aikin ne. Cewa aka yi mabukaci, to abinda zaka buƙata shine ya zanto da cewa aka yi 500,000 500, to kana buƙata ta. Amma 100,000 100 aka raba, kai kuma kana da 200,000, sai ka ce to ai ina da bukatu. A to dama wai bai da buƙata. Ai kun wannan ne, in miliyan 10 ma ka ɗauka ta yi maka nan. An gane? Ya aka shiru? Za a iya kwatanta wannan? Insha Allah za a iya kwatantawa. Eh, wani zai kwatanta. Za a iya kwatantawa. Kuma lokacin da ya baka ba kowa, kuma wanda ya baka ya girma kuɗin, musamman ma da ka zo ya ce a'a yau ya baka sa kanka ba, ai ranka daɗe ina 200,000 da aljihuna da account ɗina, kuɗin da ke ciki ya kai 200 da wani abu, shi yasa ban ɗauka ba. To shikenan, nagode, nagode, salamu alaikum, a huta lafiya. Eh, ban ji ba. A da daɗi aiki aka ce kai da yanzu tsaya, me ka zo ji? Ba wa'azi ya zo ji ba. Me ka zo ji? Me ka zo ji? Eh, tafsiri ka zo ji. Kana fatan ka samu 100,000 a nan? Saboda ba ma ba da ita ka zo ba. Eh, nan ba mahallin ta ba ne. Nan mahallin me? Mahallin tafsiri ne ko a gaya maka gaskiya, a gaya maka Allah. Haka ne? Mahallin haka ne? To wancan aikin nan miliyan 10 da kai, shi ma mahallinsa da shi da sallar asuba hukuncin su ɗaya. Yadda sallar asuba take ibada, amana ce tsakaninka da Allah, musulmi ne kai, ko a jami'i ko ba jami'i sai kai ta. To haka wannan ba kuɗinka ba ne, ce aka inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati. Ashe ba da amana zuwa ga ila ahliha, masu ita, alama ce ta me? Ta tsoron Allah. To yanzu ai magana tsoron Allah muke. Dama dan Allah kai ai, dama ba ce ai har yanzu sai ana buƙatar ku koma makaranta ku gano salon magana. Wanda zai zama lauya ko barista ko alƙali ya san wannan.
A ginin magana ta cewa ne wani zo, na maimaita muku kuka kasa gane ɗaukar sata masa a ciki. Wani zo, ga miliyan 10 ka raba mabukata. A ciki na ce in ka gama zan sallame ka? Kawai na san za ka yi aikin da baka, kai kuma sai ka me? Sai ka ansa. In ba za ka iya ba, me yasa za ka ansa? Kaga ba ku zuwa kotuna ko kuma ku karanci shari'a ba. Ai daga magana ta za ka fitar min da hukunci. Duk abin da za a yi a kotu, daga da me ake fitar da hukunci? Abin da aka faɗa ko aka rubuta. To ba abin rubuta amma ba faɗa kai ba. Ai ban ce in ka gama zan sallame ka ba. Kawai wani aiki ne, dukiyar ta ce wai kai kamar rabo aka baka. Ni ban yi kyashin raba miliyan 10 sai kai da na ba. Sai ka je ka raba. To assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To Alhaji, a huta lafiya. Nagode, nagode. Me yasa kai mai godiya? Saboda ya sa ka je ka raba kuɗi. Wannan rabon kuɗin da kai ka tsare ranka da take da kwaɗayi, Allah zai baka lada. Ƙila dalilin aka Allah ya baka aljanna. Ashe Alhaji ne ya taimaka ma, ta dalilin Alhaji ka samu aljanna. Sai gobe ya kira ka, wani zo. Sai ka ce to Alhaji. Amma in ka sa son zuciya ka ce ha, ai yau ido na kyar yake wallahi, bari in je. Kana zuwa ka tafi da burin a ƙara baka miliyan 10. Sai ce a kwana biyu, ce alhamdulillah, wallahi kwana biyu na gaba mu gaisa, wani ce bari kira ka mu gaisa. Na gode, to a huta lafiya. Sai ka ce ka, amma wannan kaga ka faɗi. Ka ce to Alhaji, na gode. Alhaji, irin wannan girmamawa, ni da ma Allah mun tuba iya wayan ne Alhaji. Ko kuma ya ce kana ina, irin shi ya zo gurin nan, ni da ma ni na zo, a ba komi. Sai ya ƙyale ka. Zuciyarka ba ta sa komi ba, ranka bai ɓaci ba, baka zage shi ba, lafiya kalau, ba matsala. Kwana 10, kwana 7 sai ya ƙara kiranka, kwana kana ne? In ka sa san zuciya, Alhaji ba na kusa, na ɗan wani aiki nake, saboda zatanka. Kana ina ne? Na ɗan yi nisa. To dama na ga abubuwan da kai ban baka komai, shine ga miliyan 2 kuma. Sai kuma ka canza nesan, sai ta dawo nesan, sai ta dawo kusa. A dama fa na bari sai in juyo, kaga kai ƙarya. Ka faɗa tsoron Allah baka ci ba. Duk wannan tafsirin da muka zo muka yi, shi yasa jan aya a fassara akwai daɗi, aikin shine. Sai ka zo, to wai ni kwana biyu ina kaza ne? Ce Alhaji, gaskiya ina juya kuɗin nan, to amma abin da ya faru kaza kaza kaza. Sai suka bi, to kaga ga miliyan 5, wannan lauya na ne. Alhaji, lauya kuma? A yi ƙwarai kuwa, yiwon ka cinye min kuɗi, ga lauya. Lauya Alhaji? Eh, kirawo kanan babanka. Ce to Alhaji, lauya gashi, kanan babansa ya zo, ga miliyan 5 na ba wanda ya juya. Za ka riƙa saka min dubu ɗari ɗari duk kwana kaza ko duk wata kaza, haka biya ni. Idan kana da amana, ka ji tsoron Allah, ba son zuciya ba. Mu mun gina kan san bati ne da san banza da san yanzu kawai san kuɗi. Kai tun ai so muke yi, shine manufar tafsirin muka tsaya akan tafsirin wattaqullah ko almuttaqin din. Saboda in muka gama da nan, duk ragowar tafsirin mai sauƙi ne, saboda duk insha Allah an zama almuttaqin. Dama can zan zuciyarka bata sa ma kana son kuɗin bati ba, bata sa ma haka ba. Kace to shikenan Alaji, sai aka yi rubutu akan cewa, sai ka ce to Alaji, ainihin Allah ya dama duk wata zan iya sa 100,000. Wata na cika sai ka ɗauko 100,000 sai ka saka. Sai kira ka, sai ce wane? Ka ce ranka ya daɗe, yau na ka sa 100. Ce to gobe ka zo da ƙanan baban nan naka. Alhaji lafiya? A'a, a yana ga kai da muka yi ƙarshen wata, kuma na ga yau 2 ga wata, haka ƙara kwana 2, me zuciyarka za ta baka? Zai ƙwace kuɗin. Sai da ka zo da ƙanin babanka ya zo da lauya, ce baffa, kai lauya, ina takardar nan ta yarjejeniya? Ga ta, na keta ta, na ban ma kuɗin na fi sabilillah. Duk wannan abin ina so in gwada amana ka ne da tsoron Allah ka. Dan haka wannan kuɗin ba bashi ba ne, kyauta, takardar ka ganta ma na yaga ta. Kai lauya ka zama shaida, baffa ka zama shaida, na ban ma, assalamu alaikum. Innahu man yattaqi wa yasbir. Sai mun zo kan wannan tafsirin aya za ku ga misalai da yawa insha Allah. Kaga ka ji tsoron Allah, wa yasbir, ka yi haƙuri, kuɗin kana ganin su.
Wa amma man kafa maqama rabbi wa nahan nafsa. Ai kana son kuɗin, amma ka je ka rabar da su, tunda ci aka yi rabar. Dan majalisa ko in haka yake, waye zai zagai? Sanatan ko in haka yake, waye zai zagai? Gwamnan ko haka yake, waye zai zagai? To mutum ne ka san ba haka yake ba. A shekara ɗaya, shekara biyu ya zo ya canza, ba haka ba. Kuma kai dai ka san a duke gidansu ba amma mai gadon da zai ci wannan ba. To ta yadda a Najeriya sai a ce babu kuɗi, an ciyo bashi, an yi kaza, an ciyo bashi, an yi kaza. Amma duk lokacin da za a yi harkar jam'iyya, ita ba a ciyo mata bashi, saboda ko waliya ce ita, ko wani sirri ne na tsoron Allah a cikin jam'iyya, oho, sai ga duk kuɗin da ake kashewa suna nan. To idan tsoron Allah nan da Allah ya ce wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah, to lafiya. Amma wannan misalin da na bayar ba kowa zai ci ba. Wannan zuwa zai ce dan marasa mutunci, wai wai wannan mutum, wai in gama rabon miliyan 10 wai ya ce ya gode. Kaga ka faɗi. Shi yayi matar ko ne yan tunda bai kira wani ba, kai da ya kira ka, tun daga nan sai ka ce in Allah da in ya haƙuri zan samu. An fahimta? To tsoron Allah shine adalci a ko'ina. Idan nan taron gaba ɗaya ‘yan uwana ne ku, to kada son zuciya ko saboda wasu suna ƙin ko kuna rigima da wasu ya ɗebe ni in ƙi waɗannan mutanen adalci. Tsoron Allah shine zai sa kai adalci. Allah gafarta mana. Mu tafi Suratul Ma'ida, ita ma mu ɗan ɗauka ko biyu ko uku haka dai. Ba na aya ta farko, a ta biyu ma dai.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام. لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Ga wani umarni da Allah ya bayar amma ba a yi.
وإذا حللتم فاصطادوا.
Sai Allah ya ce
ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا.
Dan haka
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
kai Ƙara maimaitawa.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Ka zo, ka zo.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah maɗaukakin sarki a wannan ayar ya faɗi abubuwa da yawa. Ina so ku gane wani abu. Idan ana magana Allah, ba son rai a ciki, ba son zuciya. Idan ana magana imani, ba magana ɗan uwana ko ƴan uwana, Allah kawai. Kun ga wannan ayar da Allah ya ja? Idan mutum bai kai zuciya nesa ba, sai ma ya bar musulunci. Shi Allah ko Allah ne, ba mutum ba ne. Ba ruwan Allah. Shi Allah ba zuga shi ake ba, da zaka ce zan zuga Allah in haɗa shi da wani. A'a, bari in ɗan yanko wani yanki a can dab da yankin da zan yanko. Na ce akwai wani umarni da Allah ya bayar. Malamai suna cewa akwai inda Allah ya ce ai abu amma ba ma yi. Alhaji, ka taɓa zuwa aikin haji? Ka taɓa zuwa? Waye taɓa zuwa aikin haji a nan? Kai ba mai miliyan 10 kenan? Na? To idan akwai wanda ya je aikin haji a nan, to Allah ya ce abu kuma ya ƙi. Me hukuncin wanda Allah ya ce abu ya ƙi? Eh?
In dai akwai wanda ya je aikin hajji a cikin ku, to Allah ya bashi umarni ya abu kuma wallahi bai ba, kuma bai zama kafiri ba, kuma bai saba Allah ba, kuma amma Allah ya ce kuma bai ba. Eh? Farauta, za mu ja wata aya can gaba. Allah ya halatta mu je mu farauta, namun dajin da Allah ya halatta mana mu ci, da tsuntsayen da Allah ya halatta mana mu ci. Amma idan kai aniyar aikin haji, to ba za ka yi farauta ba. Haramun ne duk wanda ya ɗau harami ya yi farauta. Amma sai Allah ya ce wa iza halaltu, idan kun warware, kun gama aikin haji, kun gama jifa, kun yi aski, kun gama komai, fasadu, ku je ku yi farauta. A ina za ka yi farauta maka? Eh, fasadu, ku je ku yi farauta. Me Allah ya bayar? Umarni, amma umarnin ba na wajibi ba ne. Wa idza halaltum, in kun warware daga aikin can, fasadu, in kun samu dama, in kun ga abin farauta kwai. To kai yanzu a jirgi ka je ma, da ne ake zuwa a ƙasa. In ka gama aikin haji ka ga dama kai. To bari ku ji wani abu yadda Allah ya gwala musulmi. Musulmi ba bayan Allah ba ne? Wa suke bautawa? To Allah sai ya gwale su. Matarka in ka gwale ta, sai ta yi sati tana jin abu. Ba gara maza, maza za ka iya gwale mutum bai damu ba, amma gwalewa mutunci ne ma zai san gwale ka a wani lokaci. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumi, kada ƙiyayyarku da fishinku da gabanku da wasu mutane. Su waɗannan mutanen kafirai Allah yake nufi, ku kuma da yake magana ku musulmai yake nufi. To bari ku ji, sai Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kin ku da gabanku da ƙiyayyarku da wasu mutane, an saddukum anil masjidil haram, dan kawai sun hana ku je ɗaki mai alfarma, an ta'tadu, ku yi masu ta'addanci, ku ƙi yin adalci. Ina nan gurin Allah bai gwada musulmi ba? Masallaci mai alfarma ina ne? Na'am, ba ji ba. Haramin Makka shine ɗakin Ka'aba. Wajen wa za a bautawa? Kamar fa in ba ku gane misalin ba, kai ne da miliyan 10 na baka, na ce ka je ka kai wa wani. An gane? Kana tafiya, kana tafiya, sai ga wani na binka, alamun zai me? Zai ƙwace. Me ya kamata ka yi? Ka ɗau mataki. Kawai kalmar ta isa a Hausa, ka ɗau mataki. Kawai wani ya ce dukansa, a'a, mataki na ce. Matakin gudu ne, matakin ɓoyewa, matakin in kira a waya, matakin fake. Kalma na faɗa, ka ɗau mataki. To sai kaga kai ba matakin da ya kamata ka ɗauka irin kamare, sai kamare shi. Kuma da gaske ashe wallahi kuɗin nan zai ƙwace. Amma malinsa da kai zai taimaka maka, kai maza ka kai kuɗin. Mai kuɗin na zuwa sai ya ce, dan me zaka mare? Kawai dan na aike kai kuɗi zaka mare? Me zaka ji? Sai ka ce amma na rantsi da Allah da na sani ya ƙwace. To Allah ne ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada kiyayya ku da kafirai dan ba musulmi ba ne, dan ba sa sallah, kawai dan arne ne sai kai mai na waye saka? Ba Allah ne ya shi ba. An saddukum an masjidil haram, kawai dan sun hana ku je ɗakin Ka'aba sai ku musu ta'addanci. Kamar mu ce Allah kai fa zan bauta mu je, shi ne kake goyon bayan su, mu kuma ka gwale mu. To shi yasa har ka tsoron Allah da imani sallama Allah ake. Shi yasa in aka ce imani, wasu da dama auna suke da son zuciya, baya cikin son zuciya, kawai sallama Allah. Mata Annabi Ibrahim fa ba ta haihuwa, ta daɗe ba ta haihu ba, da ƙyar ta samu ciki ta haihu. Tana haihuwa Allah ya ce da Annabi Ibrahim da ita da ɗan, kai su jejin Falgore, kai su jejin Sambisa. Annabi Ibrahim bai ce Allah saboda me, kawai ya ce to. Ya ɗauke ta ya kai ta, ita kuma da biyayya bata ce ina za ka kai ni ba, ina za mu je, bata ce da shi komai ba. Sai da ya je tsurgurmin daji, cikin daji, sai ya ce to salamu alaikum, ni na yi nan. Har za ta ce a nan za ka ba mu, sai ta ce Allah ne ya ce ka kawo mu. Sai ya ce eh, ta ce je ka ba mu buƙatar komai da gurinka. Saboda yadda da Allah. Kun ga da za mu yi Allah irin wannan yadda, kafin rana ita wani kila sai ya samu miliyan 10 wallahi. Ka yadda da Allah, ka cire kowa, ka yadda kawai ba shi yayi ni ba, ni musulmi. Yadda ya wane wannan takura Allah ya kofi ne ya sallah yi.
To dai ma zai mu yadda Allah zai maka gani. Wannan fa dajin shine duk cikin mu nan yanzu muke so mu je, sai mai miliyan 8. Shine dai ɗakin Ka'aban da daji ne gurin kurgurmin daji, amma ya aje ta. Kuma ta dalilin haƙurin da ta yi da ɗan nata, Allah ya raya garin har ka baro garin. Nama dai duk cinka wallahi sai ka bashi. Yanzu a samu bamiya, ka san su abincin su sai a hankali, za a dafa shinkafa. Mu shinkafa kaga al'adar mu da yadda ake ci ko, su kuma za a samu bamiya. Me bamiya? Irin miya kuɓe wannan, kamar rigar jikina haka za ka ganta. Ka san dai in ka ga miyar kuka irin rigar jikina, ai na aka yi ta a Najeriya a ƙauye. Ta birni ta ɗan sirka, in dai ka ganta irin rigar jikina, to kai ma ka san a ina aka yi ta. To ta Saudiya irin miyar su haka take, amma akwai wake kuma akwai daɗi. To sai a zuba shinkafa, sai kuma a kwaso wannan miyar kuka, sai a yaɓa, sai a kwakwasa, sai a yi ta ci. Kuma ƙarshen jin daɗi, kai ma za ka ji akwai daɗi, amma dai a haka sai a hankali. Akwai nama, nama sai mutum ya gaji. Kaga dai ɗan Najeriya, mazanmu da matanmu, kaga mutum zai ci abinci ya tattare, a kai mazbala, a kai dasbin a zuba. Duk abincin da zaka ci akwai nama. Ai dama haramun ne maka ci abinci ba nama ba, ma zai yiwu ai. Da haɗa maka wallahi sai ka bashi. To haƙu eh ƙwarai kuwa. Ko mu wannan nan ƙasar ai daga Kaduna ne abin da yayo nan, su ne yanka biyu take aiki. Ne kaga ana yanka biyu to daga Kaduna, amma daga Abuja an kai sama haka za ka tumatuma ana yanka shi. Mu kuma nan dama ka sani, sai ka ji an ce me za a baka? Ban shinkafa da nama, ban shinkafa da kaza. Ba fa kaza za a sama ba, wani yanki ne daga yankin kazar aka sama, sai ka ce wallahi kaza na ci, ka dai ci yankin kaza a su can ne suke sa lafiyayyar. Ka je hadika, a hadika garden lambu, ka je ka sha laban, laban ba irin na garin ku ba, ka bar komi lafiya lau, ba komi kalau. Likita yana aikin likitanci ko malamin makaranta ko lauya, su ne dai a Saudiya suka fi jin daɗi. To duk wata 6 ko shekara ko wata 8 ya canza kayan ɗaki, ragowa kuma fa ba wani za a ba. To wanda za a ba shi ma ganiyin ne, sai dai a ɗebo su a zuba fa. Kuma duk burinka sai dai ka hakura, dan ba wanda zai ɗauko ma daga jirgi zai kawo ma kayan ɗaki nan. Nan kai ma nan gani nan bari. Eh, kun ba sa noma, amma sun bi ku abinci. Ai ƙasar su ma su a shekara ma sau biyu ko sau uku za a yi musu ruwa kwata kwata ba. Me yasa? Saboda tsoron Allah da wannan baiwa Allah ta ji da ita da ɗanta. Ɗanta sunansa Annabi Ismail, a nan Allah ya fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan. Ka san Allah, ka gwada tsoron Allah ka gani. Amma wannan duk kowa yana jin daɗi ne, sai fa in abin ya zo. Gidanka babu ko kwandala, babu komai, a ce ga ajiyar kuɗi ka kaiwa ne. Kuma wannan wanan ma ka kira shi, ya ce wani aje, wani ga kuɗi an ce kawai aje da Allah, ni wallahi kaga wani abu, ya gaya ma magana ba da daɗi. Ka ce ni zai gaya haka, ni da dama nake buƙatar su, sai ka ce a ba nawa ba ne, ce aka yin aje ba ce aka yin taɓa ba. An ji misali? Misali na biyu ko na uku, da Allah ya ce an saddukum anil masjidil haram, kawai dan sun kange ku daga masallaci mai alfarma, shikenan sai ku yi yin adalci akan su. Ku yi adalci shine yafi kusanci da tsoron Allah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan yi wa Allah da'a da tsoron Allah. Wa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan kiyayya da gaba da faɗan daba da faɗan siyasa, kai ta gaya wannan magana a comment section, wannan ya gaya wannan, kar ku yi. Allah ya hana. Wattaqullaha, jama'a a kiyaye daga yau jam'iyya ba hauka. To da suwana da suwana suna rigima, yanzu sun yi maja gaba ɗaya, sun cika tashar ma, karamar hukumar ta cika gaba ɗaya tafal kafin a fara tanjan tanjan. To da abokin wannan ba dan jam'iyya ka, to yanzu kuma jam'iyyar su ɗaya. Kar ku zo kuna zagin juna, dan uwana ne kai, musulmi ne kai, dan uwana. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin hukuma ne. Me misali na gaba? Sai kana zaune kana duba wayarka. Wannan a gwada maka abu dan Allah. An gane? Tararam wayarka ta yi ringi, sai ka daga. Assalamu alaikum. Sai me ya kamata a yi ma? A ce wa alaikum assalam. Sai ka ce assalamu alaikum. Sai ce alo. Farko zaka ji ba daɗi. Kai fa sallama kai. Alo, Alhaji ne? A'a, kai aka kira kuma kai ake tambaya kai ne? Sai kai haƙuri ka ce eh shi ne.
Yauwa Alhaji, dan Allah dama ina so zan zo gurinka ne. To wane ne? Eh, Alhaji Muttaka ne na bayan layi. Lafiya? Eh. To bismillah. Da ya zo, kai ne ka kira ni? To kai banda abinka, ai da ka kira ni sai ka ce assalamu alaikum. Haka ake cewa, sai ka koya mai abu, kaka fishi. Me ya faru? Wala Alhaji, kuɗin registration ne naira 270,000, kuma gobe za a rufe, rufewa ta ƙarshe. Bayan nan ma akwai magana accommodation 50,000 ne. Wallahi kayan abinci ma ba abin da na sai. Kafin ka gama wani bayanin ya ƙara wani kafin. To shine dai kuɗin gaba ɗaya 500,000 ne. Shine Alhaji na zo dan Allah ka taimaka mu, ka ji tsoron Allah dan kana da kuɗi, ka taimake ni. Sai ka ce to shikenan, yanzu ƙarfe nawa? Yanzu ƙarfe 10. To shikenan, gobe za a rufe ko? Eh, to ƙarfe 3. A 3 yayi nisa, kaga ƙarfe 2:30. Ka san gurin da nake zama guri kaza, ka je ka shi kuɗin. Yanzu aikin Allah zaka yi, saboda ya riga ya haɗa ka da Allah. Yanzu na ce wata kullu ladhi tasaaluna bi da Allah, da an ce dan Allah. To amma sai ya zanto illa wani sai ya fake da wannan Allah sai ya cutar da kai. Shi yasa sai aka yadda. Ƙarfe 2 saura kana ta sauri, mashin ɗin kwanyo ne na wani ne ka anso, fa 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 fa, ka to a guje bi saura, kai Alhaji ya ce ka je ka same shi a plaza ƙarfe 2. ‘Ya'yan Alhaji guda biyu ne duk duniya, da ƙyar ya same su. Akwai wani namiji, akwai mace, akwai mai ɗauko su a daidaita sahu. Fa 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 fa, kana sauri gagawo ya ka anta yawa ɗan sahu sai ya faɗi. Ɗaya ‘yar Alhaji sai ta karye, ɗaya sai ya ƙurje. Sai aka kira shi, ‘ya'yan da ya fi ƙauna da ƙyar ya same su. Wallahi wannan ya to ba shi da hankali, ba ya tafiya a natsa kaza, duk gurin sa gaba da shaida kai ne mara gaskiya. Sai kai kuma ka kira shi, yana jin wannan labari ka kira Alhaji, ga na zo, ka zo plaza ko? To da Allah ka ga wata ƴan matsala ce ta same ni, yanzu mu haɗu a asibiti. Ashe lokacin nan dukan ka za a yi da kai wannan tuƙi, sai kai maza ka gudu. Da an samu dama kama ka za a yi, ka sulle musu. Kana zuwa ka samu Alhaji, Alhaji ce a zo asibiti. An je asibiti sai a ga ashe ma ba karewa yarinya ce ba, kawai dai ta yi targaɗe ta gurɗe, amma dai ta ɗan bugu gaskiya. Shi ma yaron haka. Kai kuma tausayin su ya kama ka, kana ina wanda ya haka? Ana wallahi ya gudu. Kuka bar shi ya gudu? Alhaji ya zami ban ma mu san ya gudu ba, muna ta ceto su, kuma ka tsaya kama shi su kuma ta rayuwar su. Kazam sai ga ka Alhaji, ga na karaso, ka ce a kashe su za ka yi nan, ka biyo su ka kashe su? Ce kamar ya yi ai shi mage su. Sai kai haka, kai ƙarfe nawa muka yi? Ka yi haƙuri, na saba ma alƙawari, ko je ka, je ka, Allah ne ya kawo. Sai ka bashi 500,000 ka ce je ka, saboda Allah ne yake so ya gane da gaske ne kai din, shi yasa ya gwada. Allah ne ya tsara haka. Za ka iya? Za mu iya? Sai ka ɗau 500,000 kawai ka ce to gashi, aje, Allah ya sanya albarka a karatu. To kai da ko aure baka yi ba tukunna, ko kana da mata? Eh, a'a, so wannan misali na bayar, ka tsaya kai tunanin wannan abu. Za a iya? Ba za a iya ba? Na? A'a, kai ne kake tunani, saboda kai tunaninka na rashin haƙuri ne. Kuma dama kai kana cikin adult yanzu, shekarar ka nawa? 20 da nawa? To kai na haife ka maki, in dai shekarar ka 18 zuwa 20, to kai ɗana ne. Kaga dan haka har yanzu da ɗan rangwamen abin, ka bari tukuna sai ka zama cikakken mutum. Ka fahimta? Kai ɗin? Amma daga ƙauye kake? A nan Wudil aka haife ka? Allah mala. Oh. To eh? A to ai tsaya ma, ai ba za ka tsorata ni ba dan kana da aure kana da mata. To ai ba shi ke nufin dan kana da aure kana da ya kana da mata shine rukunan hankali sun cika ba. Kai da har yanzu matar ta kama ba a gaba jarabta ka da ita ban ta ci wata ci kwalaka ta zuba ma wani rashin mutuncin. Ba mun ba da labarin mata ba, kana ina maka ba da labarin mata? Baka nan ko? Bari gobe za mu ba da wani, Allah kai mu ga za ka iya wannan hakurin. Kai ai shi sa muka ce Ɓangaren tsoron Allah zai taɓa ko ina. Wannan misalai ne duk muke bayowa dan ka tsaya kai tunani ka ce, kai, bari ma in fara in karewa kaina sabis tukunna. Ni musulmi ne, to bari in kare aqida ta musulmi. Ni bawan Allah ne, bari in yi ƙoƙari in yadda da Allah, in bawa Allah komai. An fahimta? Lokaci ya ƙure, ya ja, so za mu tsaya iya nan sai gobe insha Allah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malaman mu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.